Me hukuncin zanga-zanga a addinin Musulunci? Kuma idan musulmi ya yi zanga-zanga, zunubinsa nawa? Kuma idan bai yi ba, zunubinsa nawa? To, hukuncin zanga-zanga a addinin Musulunci haramun ce. Babu zanga-zanga a cikin addinin Musulunci. Sai dai kuma ƙila a wasu tsarin da ba Musulunci ba akwai zanga-zanga. Kun ga a demokuraɗiyya akwai zanga-zanga ko? Daga ƙasashen da suke demokuraɗiyya, don an yi zanga-zanga ba laifi ba ne, saboda sun zaɓi tafarkin demokuraɗiyya akan tafarkin Allah. Kuma da ita demokuraɗiyya kullum tana kisantakar Musulunci ne. Abinda Musulunci ya ce haramun ne, ita ce ta ce halak ne, bari ma ta ce wajibi ne. Abinda Musulunci ya ce halak ne, ita kuma sai ta ce haram ne. Haka kullum tafiyar take. A Musulunci ba zanga-zanga. Kuma zanga-zanga tana da illa. Duk ƙasashen da aka yi ta zaka ga ta jayo matsala. Galiban ma waɗanda suka ƙirƙiro ta sun ƙirƙiro ta ne don samo ma da mutane matsaloli. Duk da komai matsalar abu, wata rana akan iya yin katari ga wadila ya samar da wata ɗan tagomashi ko ya yake ko? Kun ga akwai zanga-zanga guda biyu, su sun yi amfani duk da ita babu ita a Musulunci. Misali, zanga-zangar da aka yi a Iran wajen korar Sarki Sha, wakilin Amerika da suke cinye dukiyar Iraniyawa da shi da Turawan Yamma. Zanga-zanga ba Musulunci ba ce, amma zanga-zanga ta kore shi. Haka ne? Korar da zanga-zanga ta mishi ta yi amfani a ƙasar da 'yan ƙasar, ko da ba a addini ba ne, saboda yadda ƙasar take a yanzu ta fi yadda ƙasar take a da zamani shi. Haka ne? Ci gabanta da tattalin arzikinta da rayuwar 'yan ƙasar da komai na ƙasar ya fi a kan da zamanin Sarki Sha. Zanga-zanga ta biyu da ta yi ɗan amfani, wato a ƙasar Turkiyya an yi juyin mulki. Saboda menene? Rajab yake Erdogan ko? Erdogan. Shugaban Turkiyya mutum ne mutumin kirki, ya saka ƙasar shi a gaba, ya sama mata ci gaba da tattalin arziki da bunƙasar tsaro da bunƙasar kiwon lafiya, tana ta shiga cikin manyan ƙasashe, kuma ga su musulmi ne. Turawa suka gone, suka haɗa kai da irin yanasu yanasu macuta a yi juyin mulki. Aka samu su baragobin sojoji waɗanda ba sa san al'umma ta ci gaba, suka daƙile wannan gwamnati, suka yi juyin mulki, jama'a ta taso ta yi zanga-zanga ta dawo da gwamnati. Wa suka sa su yin juyin mulki? Su sojojin Turawa. Me yasa suka sa a yi juyin mulki? Dan
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة، فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه، وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق، فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى، ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد، لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار.
Amin.
‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, da ke cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar.
A yau 4 ga watan Al-Muharram. 6 ko? Na'am, yau 6 ga watan Al-Muharram. Hijirar jagoran wannan addini, jagoran annabawa da manzanni, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga Makka zuwa Madina yau tana da shekara 1446. Muna sabuwar shekara, mun kammala tsohuwar shekara ta 1445. Muna fata Allah shi karɓi kyawawan ayyukanmu na waccan shekara, ya kuma karɓi kyawawan ayyukanmu a wannan sabuwar shekara, ya yahe kurakuranmu na waccan tsohuwar shekara, ya kuma yafe kurakuranmu a wannan sabuwar shekara. A wannan sabuwar shekara, iya abin da muke da shi na rayuwa za mu ganta gaba ɗayanta ko rabinta za mu gani ko wani abu daga cikinta, ko mu za mu ga wasu shekarun bayanta. Roƙon da muke wa Allah ya arzita rayuwar tamu ta yi albarka, ya zamanto muna yi wa Allah da manzon shi da'a. Kada mu yi rayuwa mai tsawo amma babu da'a ga Allah, babu da'a ga manzon Allah, to rayuwa ba ta yi ba albarka. Idan ba a manta ba, yau yayi daidai da 11 ga watan 7, hijira wannan aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na da shekara 2000 da shekara 24. Wato, alhamdulillah, yanzu yau gashi Allah ya sake kaddara haɗuwanmu a wannan masallaci bayan tsawon zamani na bulaguro da muka yi zuwa aikin haji. Mun dawo kuma muka ɗan huta sati da ya wuce ba mu zo karatu ba, kuma yau gashi cikin yarda Allah kamar ma ba a je ko ina ba, gashi kuma za a ɗora daga inda aka tashi. Fatanmu Allah ya yi ma a rayuwarmu albarka. Mutane suna ta waya, suna tuntuɓa, wasu a WhatsApp, wasu kuma a waya, shin lafiya, me ke faruwa ne, ba sa jin darasi? Na ce a ba kwa jin darasi ba, sai dai ku ce ko ba kwa gani na, domin darasi a wannan wuri bai tsaya ba kuma ba zai tsaya ba. Ko muna da rai za a yi darasi, in ma ba mu da rai za a yi darasi. Haka ne ko ba haka ba ne? To fatan mu idan muna da rai, muna da lafiya, Allah ya karfafe mu ya zamanto ana yi da mu. Kuma dole ko mun nisan jiwa dai sai ta kai ƙasa ta faɗi. Wata ran in mu ne, wata ran ba mu ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To Allah ta'ala ya albarkace mu.
Amin.
Idan ba a manta ba, tsayawar karatunmu bayan azumi, mun yi karatu ƙwaya ɗaya kafin wasu zirga-zirga na zuwa wa'azin ƙasa da sauran ababe su taso. Mun fara ne a farkon Suratul Hadidi, muka tike a aya ta 6. Yau cikin yarda Allah za mu komo a wannan sura mu tashi a aya ta 7. Duk da akwai wasu tambayoyi guda biyu, sai nake neman shawarar ku ‘yan uwa, mu bar tambayoyin nan har ƙarshen karatu ko kuma mu amsa su yanzu? To mai tambayar farko yake tambaya, shin wai idan an yi iƙamar sallah, an ce Allahu Akbar, an yi kabara harama, yakan jin an yi wani shiru. Akwai wata addu'a ne a wannan wurin koko shirin kaɗai ake? Eh, akwai addu'a, bawan Allah, wadda ake ce ma du'aul istiftah. Ta tabbata a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yayi, sahabban shi sun yi, malaman musulunci sun yi. Da haka nan sunna ce, ba ta kai dole ba in ba a yi ba ba sallah, amma dai sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah samu dace. Mai tambaya ta biyu shi kuma ya bugo waya ne ta hanyar WhatsApp, yake tambaya cewa a bashi amsa, me hukuncin zanga-zanga a addinin musulunci? Kuma idan musulmi ya yi zanga-zanga, zunubinsa nawa? Kuma idan bai yi ba, zunubinsa nawa? To hukuncin zanga-zanga a addinin musulunci haramun ce. Babu zanga-zanga a cikin addinin musulunci. Sai dai kuma ƙila a wasu tsarin da ba musulunci ba akwai zanga-zanga. Kun ga a demokuraɗiyya akwai zanga-zanga ko? Daga ƙasashen da suke demokuraɗiyya, don an yi zanga-zanga ba laifi ba ne, saboda sun zaɓi tafarkin demokuraɗiyya akan tafarkin Allah. Kuma dama ita demokuraɗiyya kullum tana kisantakar musulunci ne. Abinda musulunci ya ce haramun ne, ita ce ta ce halak ne, bari ma ta ce wajibi ne. Abinda musulunci ya ce halak ne, ita kuma sai ta ce haram ne.
Haka kullum tafiyar take. A musulunci ba zanga-zanga, kuma zanga-zanga tana da illa. Duk ƙasashen da aka yi ta zaka ga ta jayo matsala. Galiban ma waɗanda suka ƙirƙiro ta sun ƙirƙiro ta ne don samo ma da mutane matsaloli. Duk da komai matsalar abu, wata rana akan iya yin katari ga wadila ya samar da wata ɗan tagomashi ko ya yake ko? Kun ga akwai zanga-zanga guda biyu, su sun yi amfani duk da ita babu ita a musulunci. Misali, zanga-zangar da aka yi a Iran wajen korar sarki Sha, wakilin Amerika da suke cinye dukiyar Iraniyawa da shi da Turawan yamma. Zanga-zanga ba musulunci ba ce, amma zanga-zanga ta kore shi. Haka ne? Korar da zanga-zanga ta mishi ta yi amfani a ƙasar da 'yan ƙasar, ko da ba a addini ba ne, saboda yadda ƙasar take a yanzu ta fi yadda ƙasar take a da zamani shi. Haka ne? Ci gabanta da tattalin arzikinta da rayuwar 'yan ƙasar da komai na ƙasar ya fi a kan da zamanin sarki Sha. Zanga-zanga ta biyu da ta yi ɗan amfani, wato a ƙasar Turkiyya an yi juyin mulki. Saboda menene Rajab yake Erdogan ko? Erdogan. Shugaban Turkiyya mutum ne mutumin kirki, ya saka ƙasar shi a gaba, ya sama mata ci gaba da tattalin arziki da bunƙasar tsaro da bunƙasar kiwon lafiya, tana ta shiga cikin manyan ƙasashe, kuma ga su musulmi ne. Turawa suka gone, suka haɗa kai da irin yanasu yanasu macuta a yi juyin mulki. Aka samu su baragobin sojoji waɗanda ba sa san al'umma ta ci gaba, suka daƙile wannan gwamnati, suka yi juyin mulki, jama'a ta taso ta yi zanga-zanga ta dawo da gwamnati. Wa suka sa su yin juyin mulki su sojojin? Turawa. Me yasa suka sa a yi juyin mulki? Dan tana ci gaba, dan ko tana ci baya? Dan tana ci gaba, dan su hana ta ci gaba. Yanzu dawo da shi a ci gaba da ci gaban shi ya zama alheri, ko kuma a yi juyin mulkin a koma baya? Kaga dawo da shi ko? A nan zanga-zanga ta yi ne. To akwai zanga-zanga da ta jayo sharri, irin zanga-zangar Libya, irin zanga-zangar Sudan, irin zanga-zangar Syria, irin zanga-zangar Iraki. Lalle zanga-zangar Libya sharri ta ka ko alheri ta ka? Amma suwa suka sa a yi zanga-zangai? Turawa suka ga Kaddafi ya gyara ƙasa, 'yan Libya suna cikin arziki da kwanciyar hankali da haɓaka tattalin arziki, sai da ya kai a 2004 Libya ce talakan Libya ne gaban kowane talaka a duniya wajen walwala da jin daɗi. Wannan abin Turawa suka yi abin da yake na gado, hasada, tunda sun gade ta wurin uwaye da kakanni. Bakin ciki da hasada su ya taso, suka ziga ya nasu ya nasu rabon 'yan wuta na cikin ƙasai, tunda kowace ƙasa ai ta da wakilan 'yan wuta a ƙasa ko? Bai yiwu a yi ƙasa guda duk kirkinta sai an ware wasu gurub na 'yan iska, su iyan banza ne marasa amfani. Idan wani ɗan banza ya taho da su zai yi amfani. Aka yi amfani da su da jahilcin mutane, aka ziga su, aka yi musu kururuwar shaidan, aka kira su suka amsa, suka yi zanga-zanga, aka ce an hana 'yan ƙasa su yi mulkin demokuraɗiyya a samu sa'ida. Sun yi zaton kitse rogo ne, ashe iccen banza ne. Yanzu suka yi zanga-zanga suka faɗa kwata. Ta yi amfani? Ba ta yi ba. Amma suwa suka sa a yi ta? Haka zanga-zangar Sudan, suwa suka sa a yi ta? To duk zanga-zangar da Bature ya ba da izinin a yi, to za ka ga ba za ta amfani ƙasar ba, sai dai ta rusa ƙasai. Duk juyin mulkin da Turawan yamma suka sa a yi, to ba zai amfani ƙasar ba, sai dai ya cuci ƙasai. Haka duk wani horar hular da kaga Turawan yamma sun ɗaure mishi gindi ya ci gaba da mulki, to an tabbata wannan ba mai amfanin ƙasar ba ne, mai cutar ƙasar ne.
Da haka in kai macuci ne, azzalimi ne, mugu ne, ka danna jama'a ka kasa su cikin kaskanci da talauci, in ma soja ne kai juyin mulki ya ce maraba. Nan ta halatta. Daman tunda su suke halattawa, su suke haramtawa, tunda yan demokuraɗiyya bayan su ne. Shi yasa kaga suka halatta ta a wannan, a'a, Misira ko suka haramta demokuraɗiyya a Misira. Duk da kuma sun ce duk wani ƙasar da bata demokuraɗiyya ba sa yi da ita, amma suka ce ba sa yi da demokuraɗiyyar Misira, amma suna yi da mulkin sojan Misira, don demokuraɗiyyar Misira ta 'yan ƙasar ce, zaɓin 'yan ƙasar ne, amma mulkin sojan Misira zaɓin Turawa ne. Kun gane bambanci? Da haka suna yi da su. Suka ce suna yi da demokuraɗiyya Kamaru, saboda ita zaɓin Turawa ne, ba zaɓinsu ba ne. A nan sun yarda da ita. Suka ce suna yi da mulkin sojan Chadi, saboda zaɓin su ne, ba zaɓin wa ba ne, ba zaɓin 'yan ƙasa ba ne. Suka ce suna yi da tazarcen Alassane Ouattara, saboda Alassane Ouattara kare ne daga cikin karnukansu. Kaga ya dace da ya tazarce na uku ya gyara kundin tsarin mulki, duk da kuma a dokar ECOWAS da dokar wannan haramun ne da Tanja zai yi, da yake ba da umarninsu zai yi ba, suka ce a wurin na Tanja haramun ne, suka sa aka juyin mulki, amma na Alassane Ouattara halak ne, duk da dukkaninmu mun taru a lokacin a cikin ECOWAS a CEDEAO, CEDEAO ta yi tsit a na Alassane Ouattara, tunda shi wannan allolinsu na yammacin duniya suka ce Alassane Ouattara ya zarce. Kaga ko Allahnka ba zai yi magana ba kai ka saba bawan shi. An gane? Amma na Tanja allolinsu ba su yarda ba, da haka sai suka ce to ba su yarda da wannan tazarcen ba. Kun fahimta? To wannan shine abin da nake zo. Kun ga kenan a demokuraɗiyance zanga-zanga mice ce? Halak ce, a musulunce take haram. To yanzu ƙasar da take da gwamnatin musulunci, gwamnatin tana taimakon musulunci, alal aƙalla ta kare ma musulunci mutuncin shi, alal aƙalla ta hana shigowar luwaɗi, ta hana shigowar maɗigo, ta hana kaza, ta hana kaza. To kaga a mata zanga-zanga ha mine ne? Haramun ne, saboda tana taimakon wa? Amma gwamnatin take taimakon arnanci, ta ce ma ta halatta haram. To ai kaga ko da wancan umarni da manzon Allah ya ce a yi da'a duk irin yadda shugabanni suke, ai akwai wani wuri da manzon Allah ya yi istisna'i, ya ce illa an tarau kufuran bawahan, sai in kun ga buɗaɗɗen kafirci ido da ido. To ai babu buɗewar kafirci da hasakarar ya san kafirci ne irin na cewa ka halatta auren jinsi. Ai ba sai an tambayi kowa ba, kai ma an maka tambayi in zaka yi adalci ka san arnanci ne kai. Yaro ƙarami, malami da jahili duk sun yarda arnanci ne. To kaga kufuran bawahan ya tabbata. To kaga ya kai makura ga da'a shi. Idan waccan zanga-zanga ake nihi, a demokuraɗiyance ta halatta, a musulunce ta haramta. To idan aka ce shi musulmi ne amma ɗan demokuraɗiyya, ya taimaka ma demokuraɗiyya, ya goyi bayan demokuraɗiyya, ya cancanta a mushi juyi, a mushi zanga-zanga? Eh, ya cancanta dan yaƙan musulunci yake. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda wannan yaran yake ji, bai jin yaran Allah ya ce, manzon Allah ya ce, bai ba dattijo a ƙasarsa, bai san ba waye dattijon da zai ba shawara a ɗaki. Inda suna da mutuncin da za a ba su shawara dan Allah kar ku yi kaza, da ba a zo ba inda aka zo. Babu irin shawarar da malaman musulunci ba su ba ba waɗannan gwamnatoci cewa ku tashi tsaye ku kawo sauƙi, amma babu wani sauƙi da za su iya kawowa, saboda ni dalilin da ba dalilin mara zai ka sauƙin. Ka san duk sanda ka ga ana cin tuwo da kuturu ya sa hannun shi, ka sa hannun shi, to tuwon na kuturin ne. Eh, in dai kaga kuturu ya sa hannun shi, mai yatsa ya sa hannun shi ana cin tuwo, to tuwon kuturu ne. Kai mai yatsa baka da tuwo, kana da yunwa. Kuturu bai da yatsa yana da tuwo, sai ka daure ka yi haƙuri da ƙuryin shi a ci tare don ka ƙoshi. Wata musibar ta hi wata. To don haka waɗannan 'yan demokuraɗiyya zaɓi ne ya rage musu tsakankanin abubuwa guda biyu. Shi a tsarin Turawa da yanayin Turawa babu raya talaka, babu raya ƙasa ta Afirka, sai dai a kashe ta da yunwa da talauci da kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan shine in kayi haka za su so ka, za su baka taimakon su.
To kuma an karɓo taimakon su IMF, Bankin Duniya sun kafa sharaɗi dole sai mai a Najeriya ya kai ₦1000. Shi kuma talakan Najeriya so yake mai ya dawo 300. Da shi wancan wakilan Bankin Duniya da talakawan Najeriya, gwamnati in ta kalli talakawa, ta kalli Bankin Duniya, can dai allolinsu ne na demokuraɗiyya. Sun ma yi imani su suke tabbatar musu da mulki, su suke ƙwace musu mulki. Da su suka yi imani, da su suka yi sika, da su suka yarda. Sun san cewa talakawa za su iya murƙushe su ko da ba su ma tunanin Allah zai iya ma talaka sakayya, don ba su da imani da Allah. Kaga ba za su iya saba ma wanda suka yi imani da shi ba, su zo suna yin imani da wanda suke shakka shine Allah. Haka ne? To kaga me san a dawo da kuɗin mai ₦300 da me san a kai shi 1000, shi me san a kai shi 1000 shine Allah mai mulkin. Wa za a ma biyayya? Ubangijin mai mulkin, saboda mai mulkin bawa ne, ba ruwan shi da baya shi. Shi kuma Allah nashi yana so jama'a ta kuntata ta walakanta, dan shedani ne Allah shi. Shi kuma daman shedan mai guri shi ga mutane, ku wulakanta ku wahala, kuma ana wahalai. Shedan yana jin daɗi ko bai jin daɗi? Da ka Turai abin yana birge ta, taga ana yunwa, taga ana kashi kisa, taga ba a sana'a, ba a noma. To ta ga wani gwamnatin da rishin tausan shi ya kai har ana hana noma yana kyalewa. Ni zai hana ta taimaka mishi? Mutanen Najeriya so suke yi su samu a kai musu albashi akalla ya kai 500,000, don su iya sayan bahun masara na 100,000, su iya sayan bahun shinkafa 100,000, kai ranar 300,000 ko kai yan riguna. Ita kuma gwamnati ce a tsaye da albashi a 30,000. Ka je da 30,000, bahun masara 100,000, wa zai cika maka 70,000 ka saya? Da haka sai ka haƙura da yunwa ka sai ‘yan tiyoyi. Haka ne? Kuɗin bahu 14 a zamanin Jonathan, yana arne, ana ce mashi arne ne mai malafa. To da malafai wannan shi wanda yake mara malafan mai rawanin Muslim Muslim ticket. To kuɗin bahun masara 14 a zamanin Jonathan shi ne kuɗin bahun masara ɗaya a yanzu. Wannan abu yana birge Turawa, kuma duk wani mugu yana jin daɗin haka. Kaga ba za a yi baya ba, tunda ba za su bar Turawa. Don haka nan tsakankaninsu da 'yan Najeriya kamar gabar da yammaci. In 'yan Najeriya sun ji daɗi, sai in babu demokuraɗiyya. In kuma demokuraɗiyya tana nan a raye, su kuma 'yan Najeriya tana nan cikin ƙasƙanci. Amma ba a haɗa biyu, demokuraɗiyya ta yi ƙarfi har ta kai ga tana halatta haram, kuma ta zamanto ta iya warware matsalar mutane, wannan ba zai yi ba. Allah ta'ala ya samu dace. Akarmakallahu, bismillah. Wa aminu.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga masu imani su ƙara imani, ya umarce su da ababe guda uku. Ya ce musu, aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah a matsayin abin bautarku, abin dogararku, abin roƙonku, abin tawakkalinku, abin inaba ɗinku, abin istigasa ɗinku, abin isti'aza ɗinku, abin da in kun ji wahala za ku koma gare shi, in kun ji daɗi za ku shukura gare shi. Wa rasulihi, ku yi imani da manzan nan da Allah ya aiko da Ƙur'ani da Musulunci. Hanya shi ce kaɗai hanyar tsira, hanya shi ce kaɗai hanyar zama mutumin kirki. Domin wannan shine asasin ɗan adam ya zama ingantacce ko ya zama lalatacce. Ya yi imani da Allah da manzo zai amfane ku. Bai yi ba imani da Allah da manzo, duk yadda kake ganin shi ya yi kama da zai yi amfani, ba zai yi ba. Dan ba a amfani babu imani da Allah da manzo. Ko da ya amfane ka, wani kalar amfani ne wanda bayan shi akwai wata matsala. Shi yasa Allah ya shimfiɗa da imani da Allah da manzan shi.
Abu na uku ya ce ku zamanto masu tausayi, wa anfiqu, ku ciyar da dukiyarku. Dukiya, kuɗi da Allah ya hore muku, dukiya da Allah ya baku, Allah ya ce ku ciyar da ita. Menene wannan abin? Allah ce mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Wannan abin da Allah ya sanya ku, ku ne masu gadon shi, mamayan shi, wanda kuka halifance shi. Domin da shekara 100 da suka wuce, mai kuɗin da yake mai kuɗi a Niger, ko mai kuɗi a Najeriya, ko mai kuɗi a Ghana, ko mai kuɗi a America, ko a Saudiya, to a shekara 100 ba shi ba ne mai kuɗi. Ƙila ma ba a haihe shi ba. Wani ne mai kuɗin, kuma wani ne yake da kuɗin. Yau babu wancan mai kuɗin, yau kuma wani ne yake da kuɗin ba wancan ba, yau babu wancan. Ashe kuɗin nan daman akwai su, kuma kai baka zo da su ba daga cikin cikin mahaihiyarka. A ina ne ka same su? A duniya. Waye duniya? Allah. Waye duniya kafin a haihe ka? Allah. Waye ajiye mata kuɗi a cikinta? Allah. Waye halicce ka aka haihe ka? Allah. Haka ne? Abin da ke cikinta naka ne ko nashi ne? Da ya ga dama, kuma ya ga daman ga wasu, ga su nan ba su da ko anini, ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su sa, rigarsu in za su yi tafiya sai sun wanke ta bushe, sun jira, sannan su sa. Kamar tsiraici, kamar ba tsiraici ba. Abinci ba magana mai gina jiki ba ake magana, ciki ya nauyi ake. Kai kuma Allah ya hore maka. Kaga ashe ganin dama Allah ce ka zama mai akwai ko ka zama mara akwai. Sanda ka zama mara akwai, Allah yana jarraba ka ne dan ya ga haƙurinka ya baka lada. Sanda ka zama mai akwai, Allah ya jarraba ka ne dan ya ga godiyarka ga Allah ya baka lada. Da haka ya Allah baka umarni ya gane kana da godiya ko baka da godiya. Ya ce ka ciyar da wannan dukiyar da na sanya ku mamaya a kanta. Domin ciyar da dukiya alama ce ta imani da Allah. Idan aka ce maka wane ne mara imani, me siffofin rishin imani, to rowa tana daga cikin siffofi na rishin imani. Dan duk inda Allah zai faɗi wani mara imani, mara kirki, mara mutunci, zaka ga yana siffantuwa da siffar rowa. Allah ce, ara'aita alladhi yukaddibu bidi Allah.
أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم.
Na'am.
ولا يحض على طعام المسكين.
Tsaya, waɗannan ayoyi uku sun isa. Malamai suka ce wannan sura tana da aya guda nawa? Shida. Ayoyi uku suna magana ne a tantagaryar kafiri, 100% kafiri ne. Ayoyi uku na ƙarshe suna magana ne a munafiki cikakke mai nifaqul akbar, wanda duka dai taron da siffa ayoyin harko na kafirin da siffa ayoyin ƙarshe na munafikin, jahannama ce makomasu, ba wai wasu ƴan ƙananan shakiyai ba ne. To sai aka fara da babban. Allah ce, a ra'aita alladhi yukaddibu biddi. Tambaya ce ake maka, in baka sani ba za a sanar da kai. Dan ana so tambaya ce wata ke jayo hankalinka ka fahimci abin. An san baka sani ba, to amma bayani ake so a maka, amma ana so sai an kwadaitar da kai san jin labarin. Dan haka aka ce ara'aita, ka ba da labari, i bayani, wane ne wanda bai yi ba imani da ranar kiyama, ya ƙaryata, ya ce babu kiyama? Wanda ya ƙaryata kiyama musulmi ne ko kafiri ne? Cikakken kafiri ko ɗan ƙaramin kafiri? Kufuri dole kufuri? A'a, kafiri ne zalla. Dan duk wani kafiri da kaji ana faɗa, cikin siffar shi akwai ƙaryata kiyama. Wanda ya ƙaryata kiyama kafiri ne. To sai Allah ce ka fahimce shi cikin mutane da suka yi dodon bango suka ɓoye, sun siffanti da wata siffa wadda ba kaso kuke ganewa ba, ko ana so kana so amma ilimi na bayani yadda zaka iya gane ɗan iska ko da ya kama mutanen kirki. Ilimi ne ake so a baka. In ana so ka gane mugu yayi shigan mutanen kirki, Kura in ta shiga wata tumaki, to a bayyana maka kura ce, bari a gaya maka siffofinta da takon kafarta, ba irin na awaki ba ne, kalli sa. Da haka aka ce, aka tambaye ka, ka san wanda bai ba imani da ranar kiyama? Ashe wannan mutumin bai zo ya ce bai ba imani, domin inda ya ce bai ba imani, ai shi ya baka labari. To wannan a ilimance ake so ka gano shi. Sai Allah ce fa zalikal ladhi yad'ul yatim, shine wanda yake hankade maraya daga dukiyar shi. Maraya wanda uban shi ya mutu ko? Shi yaron yana yaro, bai da wayo, bai da ƙarfi. Sai wannan da bai ba imani da kiyama sai ya kama wannan dukiyar da aka bar ma marayan da marayan ya gada, ya hana marayan ya more ta, sai ya cinye ta. Cinye ta rishin imani ne da tashin kiyama. To da Allah, wannan marayan da aka cinye mishi dukiya, aka ce wanda ya cinye dukiyar shine siffa ta rishin imani da kiyama. To ina ga wanda ya kashe uban ya mai da marayan maraya? Wancan ba kai kashe uban ba. Akwai ɗoriya ko babu? Wannan uban rishin lahiya ya mutu, ɗan ya zama maraya. Me matsalar ka? Ka same shi a maraya, ka cuce shi, ka cinye mai dukiya. Wancan kuma ta sawaye takanas, ya zo ya samu uban ya kashe, ya bar 'ya'yan, kuma ya ɗauke dukiyar uban. Laihin shi na tsakaninku da Allah. Da wannan mai kashe uba ya bar su marayu kuma ya cinye musu dukiya, da wanda ba shi ya kashe uban ba, uban ne kawai kwanan shi ya kare ya mutu. Idan aka ce ka faɗi mugu na ɗaya da mugu mai lamba biyu, waye fire mai mugu? Eh, wanda ya kisa ko? To yanzu waɗannan da suke kyalewa ana kashe mutane, amma su ba a kashe su, sun ba kansa tsaro, ba za su ba talakawa ba. A kashe mutum, a sace dukiyar shi, a bari 'ya'yan shi. Kana nihin ba su shigo na ayar ba? Wanda ya taimaka suka ya shiga ayar ko bai shiga ba? Wala yahuddu ala ta'amul miskin. Subba shi ta gaba, baya kwaɗayi, baya ba da shawara a ciyar da talaka. In ka ga ya buɗe baki a ƙuntata ma talaka ne, ba a taimaki talaka ba ne. Yanzu kun gano cewa manya ne ko? Kun ga ayat tana maka bayani, bai taɓa ba da shawara, shi ba zai yi ba, kun ba zai yarda a yi ba. Wani mutum a bakin harami muna hira da shi, sai ke tambaya ta, na ga kana Hausa, daga wace jiha kake a cikin Najeriya? Nace a'a, ni makwabcin Najeriya ne, na hoto daga jamhuriyar Nijar. Yace madalla, ai daman kuma na so mu sami ƴan Nijar. Wai ku ƴan Nijar wai irin mutane ne ku? Nace kamar me muka yi har muka zama irin wasu mutane daban? Gani ina Hausa irin wanda kake yi, ina da addini irin wanda kake, to me ya bambanta mu? Har kake cewa mu wani iri ne? Ce a'a, ba wannan ba. Ya aka yi kuna ji kuna gani demokuraɗiyya ta kubuce a Nijar kun buku ba magana? Wace irin tunani ne gare ku har kuke kyamar demokuraɗiyya? Ina son damar ni in samu damar da za mu yi magana a kan ɗan Nijar. In shi menene hujja ku ta ƙin demokuraɗiyya? Bai ba sa abu? Ina ce to za ka samu amsa fa. Yace kuma sannan yaushe ne za ku koma mulkin farar hula, kuma yaushe ne za ku dawo da tsohon shugaban ƙasar da kuka cire? Mutumin kirki mai taimaka ma ƙasa. Na ce ba sha Allah. Na ce to zamna. Ya zamna. Na ce dalilinmu da muka ƙi demokuraɗiyya, mun riga ya ku demokuraɗiyya mu. Jori shekarar shi 14 yana mulki, kuma demokuraɗiyya ce ake, ku kuma shekarar 4 da kwana 15 kuka tumɓuke demokuraɗiyya. Tun daga 1965, a 15 ga watan Januwari Kuka kashe jagorin demokuraɗiyya, kuka ɗora soja. Aka zo da 70, aka zo da 72, da 75, da 76, da 7, da 8, da 9, sai da 9 kuka koma demokuraɗiyya. Aka yi da 9 a ita ma a watan Oktoba na 10, ranar 3 da shi kuka koma demokuraɗiyya. Kuka rushe demokuraɗiyya a dubu biyu, a wani a 1983, shekara 4 da 'yan watanni kuka sake koma mulkin soja. Kaga shekarun da kuka yi a demokuraɗiyya, in an haɗa da waccan huɗu da wannan huɗu ta Shagari, har yanzu ba ta kai ba shekarun Jori. Haka ne? Sun kai shekarun Jori? Shekara 14. Shi wancan ya yi 4, Shagari ya yi 4, sun haɗu sun yi 8. To sai mu taho. Tun daga nan ba a ƙara ba demokuraɗiyya haɗa ka zo 1999, 1999. Mu kuma Nijar sai da aka jera ta shekara 14. Sai a wannan shekara 14 muka tsaya muka kalli demokuraɗiyya, muka santa, muka san iskancin da ke cikinta, babu sharrin da ya kai ta. Domin sai da ta raba kan 'yan ƙasar nan Nijar, mutanenta suka watse, ya zamanto wanda ke zaune a Nijar, wanda yake wajen Nijar ya gudu, ya hi mai zamna a cikin ƙasar yawa. Ba su dawo ba sai da aka juyin mulki, aka dawo da mulkin soja, sannan 'yan Nijar suka ɗan fara dawowa gida. Ka ji rashin amfanin demokuraɗiyya na farko? Eh, kai ina ma ka santa. Aka dawo 1991 da 93 muka koma demokuraɗiyya, ku kuma a lokacin nan soja ke mulki. Har soja bai bar ba mulki tun daga 93 sai da aka zo da 99, shekara mun shekara 9, mun shekara 6 muna demokuraɗiyya, ku kuna mulkin soja. An yi wannan, in ka gama 6 da 14, 20, ku kuma an gama 4 da 4, 8, mun yi 20, kun yi 8. To yanzu an dawo 1999, mu ma aka dawo 1999, Tanja ya hau, ku kuma Obasanjo ya hau. Tanja tsohon soja ne, duk da a demokuraɗiyya aka zaɓe shi, sai ya raba demokuraɗiyya biyu, ya yi amfani da zaɓe kaɗai, amma dokokinta ya watsi da su. Wannan abin ya kawo mishi yankon jini wurin uwayen demokuraɗiyya, suka ce wannan ba ɗan demokuraɗiyya ba ne, mu da muke san tacaccen ɗan iska mara amfani an kama mana wannan. Suka ce wannan bai mana ba. Kai ina tsinannu wanda suka san su ‘yan iska ne, ku karɓi demokuraɗiyyar nan, ku yi mana ita yadda muke so. Ta ce ka fahimta? Aka ma Tanja juyin mulki, aka miƙa ma wanda aka yarda za su yi ta, kuma suka yi ta. Kuma aka miƙa ma wanda za su yi ta, kuma suka yi ta. Na ce daga 1999 zuwa yau, idan aka fara lissafa yaƙe-yaƙen da aka haifar a Najeriya, kai ba ka iya ba ƙilga mutanen da suka mutu sai dai Allah. Kuma kullum bara ta hi daɗi a kan banan Najeriya. To, mu ma kullum muna irin nausawa, muna ga gara bara da bana, gara bara da bana, sai muka ce to mu tunda akwai sauran masu hankali babu gitattu, a dakatar da demokuraɗiyya nan, tunda daman mun taɓa dakatar da ita, to a dakatar da ita ko mutane sun koma hayacinsu. Sai muka dakatar da ita, sai Najeriya ta ci gaba tana yi. To yanzu menene abin da zai burge mu a demokuraɗiyyar Najeriya wanda har za mu ga samfarin ta mai koyi? Yi mana bayani. Wannan kidnappers ɗin da ake ana ɗaure mutum ya kai 20,000 a tirke a jejin Allah, ruwa ya dake su, rana ta dake su, sanyi ya dake su, ba tabarma bare katiwa, ba abinci mai kyau, ba ruwan sha mai kyau, an ɗora musu kuɗin fansa miliyoyin da ba su taɓa riƙe su ba, kuma gwamnati tana kwancinta ba ta damu ba. Shine zai burge mu ma a kama nama a kai su daji a wasu tirke? Ko kuma a'a, mutanen ku 200,000 da suka bar jihar Borno da jihar Yobe da jihar Adamawa suka dawo Difa, shekara 6 suna cikin tamfal, ana musu kunu ana basu, wani bai san ba inda uwar shi take, wata bata san ba inda mijinta yake, wani bai san ba inda ɗan shi yake. Kuma ku ba kwa tambaya da sai kuke tambaya da ɗan uwanku ɗan demokuraɗiyya, mutumin ka 200,000 yana gudun hijira shekara 7. In zaɓe ya zo, ba ku taɓa kama ziyara ba, amma in zaɓe ya zo sai ku aiko INEC, Ka zo Difa su jefa ƙuri'a su zaɓe ku, ku ƙara barinsu a nan. Su ya kamata ka tambaye ni ina waɗannan mutanen tun da 'yan Najeriya ne, ko kuma wani ɗan Nijar ya kamata ka tambaye ni? Yanzu a gaban ɗakin Allah, da kai mai imani ne, ka tambaye ni. Na ce ka ji sharrin demokuraɗiyya? Na ce mutanen jihar Sokoto da jihar Zamfara da Katsina kusan 60,000 suke Maraɗi, ƙasan Maraɗi, cikin region ɗin Maraɗi. Me yasa baka tambaya ba da su kake tambaya da wani ɗan siyasa? Ko su duk ba mutane ba ne? Na ce kai, bari in gaya maka, ko mikiyayi ɗan asako, ka san ɗan asako? Na ce wanda yake hutawa gari ya ce ina mai tinkiya ko akuya ko saniya ya sako in mushi kiwo ya biya ni. Kuka saka mushi awakinku ya ɓadda 300 ya dawo, ba za ku saka mushi ba gobe. Kuma ku a zaɓe ku, ku ɓadda 200,000, ba su koma ba, sun bar ni Najeriya. 30,000 suna tirke, 200,000 suna kan ɗin 'yan gudun hijira, dubu miliyoyin da bamu san ba iyakacinsu, wani rukunin jama'a tun daga jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Neja, jihar Kaduna, wani yanki na Nasarawa, wani yanki na Filato, gabaki ɗayansu an kore su daga gidajensu, ba an hana su noma, an hana su kiwo, an hana su saye, an hana su sayarwa, suna tsugunna ba san ba makomarsu. Duk ba ku yi tambaya da su ba. Na ce yanzu ka zo ka ce ma Allah ga ka kai ne mugun da ake irin wannan muguntar da ku, ya ci ya ji daɗin tsine maka, ko kuma a'a ka zo ne kai istighfari? Tsakaninka da Allah, in akwai albarka a demokuraɗiyya, in kuna da kunya ku 'yan demokuraɗiyya, kwa ma tambaya menene illa ta rishin yin demokuraɗiyya? Kai baka ga illa ba, in har baka ga wannan abin illa ba ne. Ɗan Najeriya a tirke kaga ba illa ba ne. A tar da ɗan Najeriya ƙauye guda a sa musu wuta, kai a wurinka ba illa ba ne, to kai ka hishe ɗan mugunta. In kuma ka sani ka yarda a yi, to ina mako maka me ya kaka wannan ɗakin? Shi ɗakin wannan da ka zo wurin shi, mumini ɗaya a ƙauyen Gusau ya hi ɗakin daraja, ran shi ya hi ɗakin daraja. Kai ka bari an kashe mumine miliyoyi, kuma ka zo nan ka ce ma Allah ne, ko ta kace Allah ma ɗan Najeriya ne za a haɗa kai da shi. Honorable sanata, na ce wallahi tallahi ban san irin kallon da kuke ma mutane ku suke mu. Allah ta'ala ya samu dace. Kai yanzu irin wannan bai ba da shawara a taimaki waɗannan mutane suke cikin matsaloli ba, ya ba da shawara a taimaki waɗannan mutanen, ya bar su a cikin matsalai, yana jin daɗin shigar su matsalai, zai iya ba da wannan? Ashe kaga wanda bai ba imani da Allah, wala yahudu ala ta'amul miskin, bai iya taimako, bai iya ba da shawara a taimako. Yanzu ba ku ji ba wani ambassador Abubakar Cika, daga jin muryar shi a cikin jihohin na uku zaka same shi, wa'in ma ba Zamfaran Zamfara ne, wa'in ma dan jihar Kebbi ne, wa'in ma dan jihar Sokoto ne, wanda yake cewa an yi kuskure da aka cire ma Niger da Mali da Burkina takunkumi, amma kuma inda ya zafafa raddi ko keta a Niger ya zafafawa, saboda muna ba shi haushi ƙwarai. Sai ce don haka a dawo da wannan takunkumin. Ya ce kuma wallahi ya bani tausai, ya bani haushi, kuma ya bani takaici. Tausan da ya bani, gashi dai tsoho ne, amma kuma gashi tsohon shaidani ya shiga rediyo yana ƙarya. Su kansu 'yan rediyo suke tambaye shi, rishin aikin yi ne. Da suna da kishin Afirka, tunda su ma 'yan Afirka ne, da suna da kishin Afirka ba za su sami irin waɗannan wawayen mutane ba har ma su riƙa musu tambaya. Dan su ma ba 'yan kishin Afirka ba ne, 'yan kashe Afirka ne. Ka san su kansu 'yan gidan rediyon ai 'yan kashe Afirka ne. Ai ba su tambaye mutumin albarka musu bayani, he sun duba mugu. Sai yake cewa yanzu ku duba rishin tsaro yadda ya ƙaru a Nijar. So nawa aka fasa musu bututu? Ai duk matsalar mulkin soja ne. To ambassador, mu je an fasa bututun Nijar. Ko? Mu dai abin da muka sani so ɗaya ne, haka ne? Iya labarin da muka yi. To mu kai shi ya zama biyar. Shi daman fasa bututun mai alama ce ta mulki ya gaza. Tambaye ambassador nake, idan ana fasa bututun mai Alama ce ta wannan gwamnatin da aka wasa bututun mai a zamaninta ta gaza? In ka ce eh, sai in ce to an wasa bututu ya kai so 500 a Najeriya. Me yasa ba ku kori gwamnatin ba? Ba wasa bututu ba, har jiragen ruwa 'yan ta'adda suke yi lodi a Neja Delta, su kai kasuwar duniya su saida ma uwayen gidanku Turawa. Har akwai refinery, matatan mai ta 'yan ta'adda a yankunan Neja Delta, suna tace mai ba da izinin gwamnati ba. Shin gwamnatin ku ta gaza ne har ta bari 'yan iska suke refinery? Ba fasa bututu suke ba, refinery suke, suna yin ƙasar kansu. Ambassador, me yasa ba ka yi magana da wannan na Nijar da wancan, ina ke da alamun rashin tsaro? Eh? Neja Delta ɗin shi kai ambassador da kake wannan zancen banzan ba kai saka shiga Neja Delta ba yanzu. Kashe ka za su yi. Ya kai ambassador, baka ga rashin tsaron Najeriya ba kake ganin rashin tsaron Nijar. Ka ce wai shugabanmu matsoraci ne, ko kadangare ya yi motsi sai ya zabura. Kuma shi ya sanya ma ya gaza zawa Najeriya. To kai da Allah zan tambaye ka ambassador, yanzu idan mutum ya tashi Najeriya ya je ya gani dan ya ga bakin ciki ya dawo? Ai mai hankali yanzu ba zai tafi Najeriya ba, domin za ka ga abin da zai bata ma rai. In a jirgin sama ka je, za ka ga wasu na fantamawa da dukiyar jama'a, nan kuma ga wasu na mutuwa da yunwa. In dai kana da imani, ai ba ka iya ba kai ziyara wannan wurin. Ambassador? Kuma ambassador kace ai gashi nan a jihar Agadez an sace gwamna. To kaga ambassador, kaga jahili ne kai. Domin ambassador bai ma san bambancin préfet da gouverneur ba. Kuma har yayi ambassador shekara 5 a Iran, amma bai iya bambance ba waye préfet, waye gouverneur. Sai ce an sace gwamna. Kaga ambassador, na farko kayi jahilci, na biyu ƙarya kake. Sannan kuma ya ce an jayo bututun mai daga Agadez. Ambassador, kai yanzu baka ma yi geography ba, haka zama dan boko, baka ma san bambancin Agadem a jihar Diffa ba da Agadez, kuma kake so ka ba da labarin wurin. Kaga ambassador jahili ne, makaryaci ne. Gashi tsohon banza, gashi makaryaci, gashi kuma jahili. Ga rashin sanin addini, ga rashin sanin boko. Amma ko ambassador girma ya faɗi. To sai ambassador, mu je magana ka ta gaba. Sai ka ce ga 'yan tawaye nan na Abzinawa da suke son ƙasa Azawad. In ba dan ƙasa Amerika ba da ƙasar Faransa, da yanzu sun ƙwace ƙasar Mali sun yi Azawad, sun ƙwace ƙasar Nijar da sun yi Azawad. Taimakon ƙasar Amerika da Faransa ne suka hana a ƙwace ma Nijar Azawad, a ƙwace ma Mali Azawad. To ambassador, duniyar da kake ita muke ciki. Na farko ambassador, ƙarya kake. Kana saurare? Na biyu, ƙarya kake. Na uku, ƙarya kake. Kuma sannan ambassador, ko kuma dai kai mahaukaci ne, kila haukan naka na gado ne. Domin idan da ba haukanka na gado ba ne, kai ba maƙaryaci ba ne. Azawad ɗin nan, sojojin Faransa sanda suke Mali, Faransa tana nan zaune a Mali, ba a kore ta ba. Tun 2012 suka ba da ƙarhi, sojojin Faransa suka ba da makamai da su da Amerika da kayan yaƙi. Su ‘yan Azawad ɗin suka ƙwaci yanki a Mali, suka yi babban birninsu a Kidal. Tun daga 2012 har 2023 suna nan a Kidal. Sai ƙarshen 2023 sanda Nijar an yi juyin mulki ta koma wurin soja, Mali ma tana hannun soja, don haka Nijar ta kori Faransa, ta kori Mali, ta kori Faransa. Aka je lokacin nan a 2012 nan da 13 da 14, akwai sojojin Faransa dubbai, akwai na Amerika, akwai na Jamus, akwai na Italiya, akwai MINUSMA na Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai G5 Sahel, amma aka gagara karɓo Kidal shekara 12. Sanda aka kori waɗannan tarkacen banzan, sai aka karɓo Kidal ɗin a ƙasa da kwana 14. Suwa suka karɓo su? Sojojin Mali ɗin nan da kace da ba dan na Faransa ba, sai da aka kori na Faransa aka karɓo Kidal. To ko ambassador, muna maka tayi, Ko za ka ziciya ka zama soja ka tahi Kidal hema haɗu da kai a daji. Ga Azawad ɗin nan, ga kanan ambasada Abubakar Cika. Da Allah ziciya, tun da kana jin zahin demokuraɗiyya, ka shigo Nijar mana mu yi wasa da kai. Wallahi ba mu buƙatar soja. Wallahi mu ne za mu tara ma gajiya mu ce to amma koma gida. Maƙaryacin banza, maƙaryacin wohi, shashasha, karen farautar wani turawan mulkin mallaka. Yanzu inda ambasada kai mai ruwan kunya ne, akwai imani, domin da ma alhaya'u min imani. La imani liman la haya lahu. Tunda kaga baka da imani, to lalle baka da kunya ne, baka da mutunci, baka da imani, shi yasa ka rashin kunya. Zaka fito ka gaya ma duniya wannan zancen banzan kana goyen. Yanzu wani shashasha ne bai fahimci ba Niger yancin ta ne take nema a wurin Faransa? Akwai sakaran da bai gano haka ba? A'a, he irin sa ambasada Abubakar Cika yayi ambasada gashi mahaukaci. Ni hala akwai kajima a Kware, ai akwai gidan mahaukata a Kware kusa da Sokoto. Ko ka jima a nan, ambasada? Dan in ba wanda ya ji ba a Kware ba, dan abun Kware, babu wanda zai wannan zancen. Ambasada, ya kamata shiga taitayinka. Takunkumin ku na Najeriya bai cutar da Niger, zai iya cutar da talakawan Nijar da talakawan Najeriya. Nijar tana da mutum miliyan 27, kuna da mutum miliyan 260. Lalle hakika sanda kuka sa takunkumi, mutum miliyan 25 sun sha wahala a Nijar. Ku kuma a cikin mutum miliyan 260, to 250 sun sha wahala. Wa ya tarin mawahaltan? Ambasada, masara a zamanin demokuraɗiyya ku tana 100,000, albashin talakawan ku yana 30,000. Ambasada, wace shawara ka bada? Ambasada, wace shawara ka bada wajen 'yan gudun hijira da aka koro, 'yan Boko Haram suka koro? Wace shawara ka bada wajen wanda 'yan kidnapper suka sata? Wace shawara ka bada wajen garuruwan da aka tada daga aiki a jihar Neja, Shiroro Local Government da Rafi Local Government da ire-irensu? Wace shawara ka bada a yankin Shinkahi? Ambasada, ga hanyoyi nan a ƙasarku, daga Shinkafi ka zo Maraba Isa, in ka ce za kamar nuna sunan ka sore gawa ne, yana hannun Bello Turji. Tinubu ya gaza karɓo shi, gwamnan Sakkwato ya gaza karɓo shi, ku ambasadorin kun gaza ba da shawara a karɓo shi. Ambasada, ba da shawara waɗannan su yanti su ji daɗi da kake ba da shawara akan Nijar. Nijar ba ƙasar ku bace, ba ƴan uwanka bane. Daman musulunci ne zai gawa mutum da mun gane kai arne ne, ai ba dole bane mu haɗu. Eh, ka fahimta ambasada, ba da shawara a can, ko kuma mu ma so kake yi ƙasar tamu ta koma dandalin satan mutane, dandalin yanka mutane, dandalin ƙona rumbunan mutane, dandalin hana noma a talakawa, dandalin kaza, dandalin kaza, irin yadda kuka kame da ƙasar ku kuba da gurbi. To ambasada, ina maka albishir. Jira ka gani, wai kun kai ƙarshen shekarar nan tukun, muna watan 7, kun kai na 12? Ire-iren ka 'yan demokuraɗiyya ta kai watan 12? Domin in demokuraɗiyya ta kai watan 12, 'yan Najeriya su kuma za cikin wannan tasko za su sha wahala. Lalle haƙiƙa Allah ba zai taimaki shaiɗanu irin ku ba su ci gaba da cutar da bayan Allah 'yan Najeriya musulmi dubbai miliyoyi. Na ji wani a ɗakin Ka'aba yana addu'a, yana ya Allah, a bayyane yana ta ya Allah, duk wanda ke da hannu wajen wannan abin da ke faruwa a Najeriya, Allah kai sauƙin kama shi, Allah ka wulaƙanta shi, wanda yake da ikon ya bada shawara ya bada, Allah ka tsine mishi. Muka zo muka ce amin ya bawan Allah. Dubban 'yan Najeriya da kuka tura su muku addu'a sun tsine muku albarka. Ambasada, jira taku. Yanzu kana zancen a sa takunkumi, mu yo Nijar tsoron takunkumi muke? An ce maka kuturu bakon miki ne. Mu mun jima a takunkumi. Faransa wanda ta sa mana ba kwa iya sa mana irin shi ba. Iranian za a kwasa nan miliyoyin daloli, aka ƙi mu hanya zuwa wurin Iranian din, babu asibiti, babu lakwal, babu abinci, muna gararan ba, sai mun je mun sai da shayi, sai mun tura kurar ruwa. Akwai takunkumin da ya kai wannan? Ambasada, kai wawa ne, baka san ba menene takunkumi. Kai ake sata ajin a baka, bari sata ta tsaya ka gane wannan Hawan da ku walakancin da kuma mutane sai ya same ka, ambasada. Allah ba zai kashe ka ba, ambasada, sai ka koma kana bara. Muna fata yadda kake neman fitina ga al'ummar duniya, Ubangiji ya dora maka fitina ya walakantar da kai, ambasada. Allah ya tsine maka, ambasada. Allah wargaza ka, ambasada Abubakar. Allah lalata ka, ambasada Abubakar. Allah karya ka, ambasada Abubakar. Da duk wani mai tunani irin naka, Ubangiji ya tsine muku albarka. Mu mun san a Najeriya ai mun san 'ya'ya masu albarka wanda suka huto suka ce ba su yarda da wannan sharrin da kuke kullawa ba. Misali irin su Sanata Ali Ndume, da yake yana kishin jama'a shi, yana son mutanen shi, yana bakin cikin abin da mutanen shi yake suke sabuwa da shi na walakanci. Wallahi cewa wannan abin ba daidai ba ne. Kun ji shi ko ku ji shi ba? To Allah ma Sanata Ali Ndume albarka. Sanata Kawu Sumaila yayi maganganu irin wannan, ya ji bakin ciki. Za mu ce duk ɗaya ne da irin su ambasada? A'a, sai mu ce Allah yi ma Sanata Kawu Sumaila kyakkyawan makoma da albarka. Haka irin su Sanata Shehu Sani, haka sauran wasu ma da ba sai mun zana su ba, amma irin su ambasada da irin wancan da wancan da wancan wanda ba ku ce ba ku biyar. Ka gane ko? A kabira mujrimiha, wanda ba ku ba da shawara sai ta mugun abu, ba ku ba da shawara sai ta sharri. To mu ku ne muke ma, ba 'yan Najeriya muke fata ba. Ubangiji ya sa a tsame ku daga Najeriya yadda ake tsame kuda daga cikin kuru bayan ya fada da zahi, a tsame shi a yar banza. Allah, yadda kuka wulakanta Najeriya, ambasada, Allah ya wulakanta ku haka, ambasada. Kuma kaga irin ku ba ku yin alheri saboda zuciyarku tana da tsatsa. Allah ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Allah ce kalla, ba haka abin yake ba. Rana ala qulubihim, me yasa aka yi ta wa'azi mutanen banza suka gagara gane gaskiya? Ma kanu ya kasibu, da abin da suke aikatawa na sharri da cutar jama'a da zamba da saban Allah, rana ya zama tsatsa akan zukatansu, sun rihe zukatan, ba sa iya fahimtar gaskiya, alheri baya shiga zuciyar tasu. Khatamallahu ala qulubihim bal daba Allahu alaiha. To irin sa ambasada su ne masu irin wannan siffa. Allah ta'ala ya samu dace. Dan haka nan siffan mai imani ciyarwa, siffa arne mugu, ko da ya ambata kanshi shi mutumin kirki ne, shi musulmi ne, zaka ga yana ambata sharri, bai san alheri ya samu mutane, irin yadda ambasada bai san alheri ya samu mutane. Yanzu ka diba miliyoyin al'umman nan na Niger, ka riƙa masa fatan wai su takura a cikin yunwa, su hallaka, su kaza, su yi kaza, dan a dawo da demokuraɗiyya, Faransa zo ta sace mana kaya. Ambasada, wannan abin, ambasada, har kiyama ta tashi kai dai baka gan shi ba. Kai, bari mu gaya muku, Faransa nan ta tahi kenan. Duk wannan makircin da kuke da na Nijar da na can da wanda kuke Najeriya, wallahi Faransa ta tahi kenan, Amerika ta tahi kenan, Turai ta tahi kenan. Yadda muke daman duniya ba fe da keke bace, fe da belo. Yau in kana ƙasa, gobe dole kana sama, sai dai in belon bai bata ko. To duniyan nan ba a yi ta da wani ba. To yau rana Afirka ta yi sama ta yi, yanzu ku dole ku koma ƙasa. Da 'yan demokuraɗiyya da uwayenku kun yi ƙasa, haka Allah ya tsine muku albarka, lokacin ku yayi. Ko ku yarda, daman ba yarda ba za ku yi, haka za ku tafi a wulaƙance banza a banza. Yanzu kai ka saurari kayahen yaɗa labarai na duniya, ka saurari talakawa, duk mutumin da ke cewa a Najeriya Allah tsine ma demokuraɗiyya da masu yinta, sai ka tara miliyan 260, sai ka ware ɗaya ƙila da ke yaba wanda ake ɗanɗan mushi. Allah ta'ala samu dace. Da haka Allah ke cewa ku ciyar, ku yi imani, ku ciyar daga abin da dukiyar da Allah ya sanya ku mi a cikinta mustakhlifina fi. Lokaci yayi ko? Sai ke cewa falladina amanu minkum, lalle waɗanda suka yi imani daga cikin ku, wa anfaqu, suka ciyar da dukiyoyinsu, lahum ajrun kabir, suna da irin wani lada mai irin wani girma. Allah ne kaɗai ya san girma. Ashe ciyar da dukiya wani abu ne mai albarka, wani abu ne mai alheri, baya yiwuwa ga mutumin da Allah bai nihe shi da alkhairi ba.
Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana min khairi fima ataita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi rabbuna bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, nastaghfiruka Allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a, natubu ilayka. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma dammir a'da'a ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma aminna fi awtanina Niger wa aslah wulata umurina fi man khafaka wattaqaka wattabaaka rabbal alamin. Allahumma taqabbal du'aana waghfir khati'atina wa nas'aluka al-ula min al-janna. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.